Baba Suda, Sarkin Labari.
Hattara dai al'umma a kula a ɗauki mataki, ciwon ido ya fara ɓulla yana kama idanuwan mutane.
Tsakanin Tudun Rubuɗi zuwa Minjibir zuwa Ungogon, kowa ya buɗe min idonsa sai in ga ya yi jawur, ya yi kwantsa, wani kaga ɗaya ne ya samu, wani kuma biyu ne ya samu.
To idan ka san kana yi, ka nemi tabarau ko don rage yawan jangwale-jangwale.
In mutum ya dangwalo ruwan idon nan a hannunsa, duk inda ya taba shi ma zai ɗauka, in wani ya zo ya taba shi ma zai iya ɗauka.
To wata dai akasi ya ratsa nata yaran sun kwaso ciwon idan daga zuwa makarantar Islamiyya sun kawo shi gida, ya kuma yaɗa unguwa.
Yaro na ne daga Islamiyya ya ɗauko mana ciwon ido kafin a ankara. Unguwar tamu ma gaba ɗaya kowane gida sai kin ga complete gidan sun yi ciwon.
A hannu guda kuma, su ma ‘'yan rawar solo ɗan uwansu ɗan cikin gida mai girgije rawar ya ce wai su kula, su ma akwai irin nasu tsautsayin na kan stage idan rawar te nisa.
Gaskiya hatsari a cikin solo yana da yawa ne, akwai na makiya, akwai wanda akan fulo ne ma tsautsayi, kamar tsautsayi zan ce ma.
To wai su kuma ‘'yan rawar solon mata, duk wanda ya tashi zai yi aure yana son tantancewa. To ya duba ƙafafuwa da gwiwoyi, wai a nan ne zai ga shaidar tsautsayi da ƙaddara ko hatsarin rawar solo ɗin.
Irin da gwiwoyin mu haka kuma da irin kafafun mu hakan nan, to gaskiya irin wannan hatsarin ne muke a cikinsa.
To duk ma a dakata a tsaya cak, ga mai gidansu Boy One zai yi tsokaci.
Lillahi wa rasuli, gaskiyar magana mukan je masu kunne akan cewa duk lokacin da za su yi abu.
To ku dai kawai ku ɗan ƙara gyatta zama kaɗan ku biyo mu, yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne yake muku sallamar da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande, tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce zai tafi kafa da kafa domin gabatarwa da shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu takardar korafi daga mayar ƙungiyoyin fararen hula suka bashi akan yunkurin wasu 'yan siyasa na baiwa alkalan kotun karɓar korafe-korafen zaɓe cin hanci a nan Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne yayin karɓar ƙungiyoyin da suka gudanar da zanga-zangar lumana ƙarƙashin jagorancin Kwamarat Ibrahim Waiya. Ƙungiyar ECOWAS ta ce ba za ta amince da maganar da shugaban mulkin sojin Nijar ya yi ba na cewa zai mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya cikin shekara 3 masu zuwa. Cikin wata sanarwa da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya fitar da maraicin ranar Asabar, ya ce zai miƙa mulkin hannun farar hula cikin shekara 3. Kwamishinan harkokin siyasa da tsaro da tabbatar da zaman lafiya na ECOWAS Abdul Fattah Musa ya ce yana ganin sanarwar da Janar Tchiani ya fitar dabara ce ta buƙatar tattaunawa. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a. Wanda ya kalli batun ‘'yar manuniya ga masu tara karatun boko suna da babban kwali, wai dole sai sun yi aiki a gwamnati babban ofis sun ci da tsinin biro. Har ma aka yi muhawara kan aiki mai gwaɓi-gwaɓi da kuma miji na gari a gun mata ‘'yan bokon, wanne ya fi wahalar samu ne?
Baba Suda, gaskiya miji nagari ya fi wahala, Allah ya zaɓa wa kowa nagari, in ji saƙon Alkasim Ishaq Dukku. A gaskiya miji nagari ya fi wahala, musamman a wannan zamanin, in ji saƙon Balarabe Kanwa. Shi kuwa saƙon Jabir AS Fulani ko cewa yayi, ka yi karatu ka zo kana jiran aiki, a gaskiya ka yaudari kanka, kawai ka koma sana'a. Salam Baba Suda, gaskiya miji nagari ya fi wahalar samu. Sako daga Audu Mai Rake.
Baba Suda, kowa ma ya san miji na gari ya fi wuya, in ji saƙon Abdulrahman Sani Bashir. Baba Suda, gaskiya aiki mai gwabi-gwabi ya fi wuya, Allah ya gyara mana, amin. Sako daga Lawan Abdul Madobi. Za mu karkare da saƙon Yaya Hajj inda ya ce, "Salam Baba Suda, a wannan zamanin kowanne yana wahala, amma miji na gari ya fi."
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka fara samun ɓullar ciwon ido, ake kuma ta yin gargaɗi a kiyaye da hattara, al'umma a kula a ɗauki mataki, domin ya fara yaɗuwa yana kama idanuwan al'umma. Don haka idan ka san kana yi to ka nemi tabarau, wanda ma ya san baya ɗin shi ma ya tanada, ko don rage yawan jangwale-jangwale, kar ka je ka yaɗa wa wasu. Domin dai yanzu zancen da ake yi wata har akasi ya ratsa. Na ta yaron ya je makarantar Islamiyya ya kwaso ciwon ya kuma kawo shi gida har ya yaɗa unguwa.
Yaro na ne daga Islamiyya ya ɗauko mana ciwon ido, shi ma a makarantar Islamiyyar su mutum ɗaya ya je musu da shi, kafin a ankara kusan rabin makarantar sun fara ciwon ido. Don har malaman suka warewa masu fama da ciwon idon aji ɗaya suka ba su hutu saboda kar su goga maragowa. Amma still gaskiya unguwar duk wani yaro da yake makarantar inda ya zo gida to gaba ɗaya gidan sai sun yi ciwon. Dan ni yanzu haka ƙannen shi sun yi biyu, ni ma gashi ina kan yi. Unguwar tamu ma gaba ɗaya gida ɗaya ne gaskiya. In dai kana makarantar ɗanka ya ɗauko to kowane gida sai kin ga complete gidan sun yi ciwon gaba ɗaya. Gashi nan dai muna ta ɗaɗɗaga magani ga azabar zafi.
To shi ma dai wani mai yawon kasuwanci a Ungwaggwa da Minjibir ya gaya wa jakada Yusuf na Daba Ismail cewa ya ga masu lalurar a yankunan duk sun maka tabarau a fuskokinsu.
A Minjibir dai akalla na ga kamar mutum shida yau da gilas. Sai nake tambayar su me ke faruwa, nake jama'a da gilas hada mata a sai suka ce ai yanayin ciwon ido ne. Kowa ya buɗe min idonsa sai in ga ya yi jawur, idon ya kwantsa, wani kaga ɗaya ne ya samu, wani kuma biyu ne ya samu. To sai nake cewa me yake haifar da haka? Wasu su ce girbin gero ne, wasu ce ai kawai dai Allah ne ya kawo yanayin ciwon idon da ya gashi tsakanin Tudun Rubuki zuwa Minjibir zuwa Ungogon na ga akalla mutum takwas, kuma kowanne yanzu na san inda yake, na san mazauninsa, kuma ba wanda ban wajajen lalurar ba.
Domin dai sojin ta bakin ma'aikatar lafiya a nan jihar Kano dangane da al'amarin ta bakin mai magana da yawun ma'aikatar inda ya ce suna kan bincike kuma suna jiran bayanai daga dukkanin ƙananun hukumomin da aka samu ɓullar ciwon. Don haka sai muka waiwaya wajen ƙwararrun likitoci a ɓangaren ido, musamman ma ƙwararren likitan idon da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Sadiq Hassan.
Wannan ciwo dai shine wanda ake kira ciwo na Apollo, kuma ya samo sunansa ne daga tarihi. An fara shi ne a ƙasar Ghana a garin Accra shekara ta 1969, wato 1969. Kuma abin da yasa aka kira shi Apollo, a wannan lokaci ne, a wannan shekara, kumbo Apollo na America to aka harba shi ya tafi duniyar wata. Shi sa mutanen wannan lokacin aka sa wannan suna Apollo. Kuma tunanin mutanen wannan lokacin sai ake ganin cewa wato ko camfi ne ake cewa wannan ƙwayoyin cutan, wannan kumbo Apollo da ya hau sama shine isa ko da wannan ƙwayoyin cutan. Abin da yake janyo wannan ciwo ƙwayar cuta ce ta virus, ana kiranta enterovirus 70. Kuma abin da ya sa yakan zo irin wannan yanayi na damuna damuna, saboda ita wannan ƙwayar virus ta fi son irin wannan yanayi na danshi danshi da dan sanyi sanyi.
To saboda ‘yar matashiya, wai shin yaya ma wannan ciwon idon Apollon yake ne?
Wasu lokutan wato yakan zo da kwantsa sosai mai kauri idan ƙwayar bacteria ta shiga, amma shi karan kansa baya sa kwantsa da yawa, sai dai mutum ya ta hawaye. Wani lokacin yakan fara da ido ɗaya, bayan kwana ɗaya biyu sai ga ɗayan ma ya kama, zai yi jawur ya ta hawaye yana ruwa, mutum zai ji kamar an watsa masa tsakuyoyi a cikin ido, kuma mutum baya son haske, kuma yakan zo da zazzaɓi wani lokacin da ciwon kai. So wannan ciwo yana saurin yaɗuwa nan da nan. In a makaranta ne za ka ga yara da yawa sun ɗauka, in a gida ne za ka ga yaro ya shiga makota ya ɗauko ya kawo gida gaba ɗaya, kowa kuma sai ga yayi.
To, ko shin al'umma suna da masaniyar ɓillar ciwon idon kuma wane matakin kariya suke ɗauka ne?
Yanzu a halin da ake ciki ina da labarin yana faruwa, amma masani takamaiman in ce ga yadda abubuwan suke gudana, gaskiya ban da labari akan wannan.
Gaskiya ba ni da masaniya a kai.
Gaskiya yana da masaniya saboda makotana ma sun yi, nima ga yarana sun je sun shafi ciwon idan su yayi jajir. Mun je mun yi sammako mun ga likita a asibitin Murtala kuma an duba mu an ba mu magunguna.
Sai na ce bari na kawar fuska ta, an ce ɗauka ake yi ko? To shine ana ɗaukan da gaske? Ana ɗauka ko? To me rigakafin shi?
Wallahi ban da masaniya, da yake ni ban san ma ya faru al'umma.
To, ƙwararren likitan idon dai Dr. Sadiq Hassan ya dawo da bayanai na ƙwararru akan matakan da za a bi.
An ka zo asibiti za mu baka shawara, za mu baka magunguna da za ka yi amfani da su, sannan mu baka shawarwari yanda ba za ka yaɗa wannan ciwo ba. Yau na farko dai in zai yi killace kansa a gida, kada ya taɓa wato sharing abubuwa da mutane, sannan ya yawanta wanke hannunsa da sanitizer, kuma kada ya kai hannunsa ga idan, wato fuskarsa yana sosawa, ya yi haƙuri. In mutum ya dangwalo ruwan idan nan a hannunsa, duk inda ya taɓa shi ma zai ɗauka, in wani ya zo ya taɓa shi ma zai iya ɗauka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin nakun ga abin da mutane suke faɗa dangane da mafita akan al'amarin ta Facebook tare da Jakada Tijjana da mu.
Abubakar Yakubu Musa Kura, da saƙonka za mu fara, wanda ka ce Baba Suda, gaskiya masu wannan cuta ya kamata su rage shiga jama'a. Allah dai ya kare mu, masu shi kuma Allah ya ba su lafiya. Muhammad Dahir ya ce Allahu ya kare mu daga Apollo saboda akwai wahala wannan ciwon, a dinga yawan saka gilashi. A yayin da Sufyanin Mustapha ga ya ce babban matakin kariya shine mu dinga yin addu'a, su kuma waɗanda suka kamu Allah ya ba su lafiya. A rinka bin shawarar ƙwararru domin samar da ingantaccen lafiya, in ji Abdullahi mai Arsenal Garko. Baba Suda, ya kamata mutane su guji dukkan abin da yake haifar da ita. Fatan mu Allah ya kare mu baki ɗaya, in ji Jamilu Tijjani Doka. Alabdullahi Timago ya ce ni ma na shaida don har na yi na warke, waɗanda suka kamu Allah ya ba su lafiya. Asalam Baba Suda, mu ma shigo mana domin kuwa ya kama mutane da yawa, in ji ra'ayin Hamisu Hafizin Rogo. To fa, ai kuwa daga zan fara maka bakin gilashi har sai mun ji bayanin yadda za mu kare kai daga wajen masana wato likitoci. In ji saƙon Awwal mai shayi Ikara. To mu karkare da saƙon Kamaluddin Dan Liti Kwamarawa ya ce hanyar da za a daƙile ita ce ɗaukar matakin kai wa asibitocin shaka tafi maganin cutar don raba al'umma. To Baba Suda, fatan kai ma ka ci gaba da kwama gilashinka domin guje kamuwa da wannan cuta.
To madalla da baban Amna, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Mu fara da makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, inda ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Ladi ake yin karatun kowane zango wata 3, bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin BIP da na BBIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis a koya ma a sauƙaƙe. Akwai ƙwararru kuma zuƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj da ke Zoo Road. A ofis ɗin ne kaɗai ake samun damar shiga makarantar, sai a kiyaye. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Marabanmu. To nan kuma ‘yan rawar solo su ma ɗan uwansu ɗan cikin gida mai girgije rawar solo ɗin ya ce da Jakada Adam Abubakar Indallahi. Wai su masu kula domin akwai irin nasu haɗari da tsautsayin na kan stage idan rawa te nisa.
Gaskiya hatsari a cikin solo yana da yawa ne. Akwai na maƙiya, akwai wanda akan fulo ne ma tsautsayi, kamar tsautsayi zan ce ma.
Ana iya jin ciwo sosai garin aiki, zaka iya gurɗewa ko ka ɓalla ƙafa ma wani sa'in, ko kuma irin kayi tsalle tambun haka ka waɗo ko ka fasa kai ko ka fasa wani abun ba dai ana jin ciwo sosai a solo.
A kan kanka daga lokacin da aka fara an taɓa samun irin wannan matsala?
Gaskiya ni dai bai fi so biyu aka taɓa samu ba, na daki kamar bakin ƙofa haka sai da na yi kamar kwana 3 bana wasa.
To wai su kuma ‘yan rawar solo mata duk wanda ya tashi zai yi aure yana son tantancewa, to ya duba ƙafafuwa da gwiwoyi a nan shaidar tsautsayi da ƙaddara ko hatsarin rawar solo ɗin suke.
Irin da gwiwoyinmu haka kuma da irin ƙafafunmu hakan nan, to gaskiya irin wannan hatsarin ne muke a cikinsa.
Wani dalili ne yake sa ake iya samun ciwo a gwiwa?
Rawa ne yake jawo hakan, in kina jijjiga jikinki, ki kai ƙasa, ki wannan, ki wannan, to duk irin hakan ma yana kawo.
Ga misali akan kanki, kin taɓa gamuwa da irin haka?
Eh, gaskiya na taɓa gamuwa da irin hakan. Ina wasa sai na faɗi na ji ciwo har ya kai ni ma injury.
Menene faru?
A ƙafa na na ji, a gwiwa na na ji.
To, ashe dai kenan gaskiyar wasu malamai da suka daɗe suna yin fatawa cewa duk wanda ya tashi zai yi aure ya halatta ya san ko tana da wasu tabbai a jikinta don kada sai ranar wanka wadda Bahaushe ya ce ba a ɓoyen cibi ya zo ya gani ya ji damuwa a ransa bai san tana da taban ba. Kaga kenan ita ma tun daga nan ta samu baƙin tabo a zuciyar mijinta, sai ya zo ana samun matsala. Gwara dai ya kiyaye, kar a je a ringa kai wa maza tabo a lulluɓe, ko da dai su ma mazan ya halatta idan suna da shi su rinka jawabi, tun da dai ba a san a samu damuwa daga kowane ɓangare. Amma dai yanzu duk a dakata kowa ma ya tsaya cak ga mai gidansu Boy One zai yi tsokaci.
Lillahi wa rasuli, gaskiyar magana mukan je masu kunne akan cewa duk lokacin da za su yi abu su tabbatar da mutum ya samu training. In ka samu training to insha Allah rabbi duk abin da zai zo ma zai kusan zo maka shi da sauƙi. Yaran mu sukan gurɗe, wani ma ya karya kafa, wani ya karya wuya, dai gashi nan da abubuwa da dama saboda tsalle-tsalle da ake ɗan yi. Za a yi rahazal, an yi rahazal kuma an abu ya zo da tsautsayi lokacin da ake gabatar da performance, sai kuma a yi rashin dace abu ya zo da tsautsayi a samu matsala.
Akwai wasu hanyoyi da ake bi ne waɗanda su ne suke hana faruwar matsalolin?
Sosai ma kuwa, misali yanzu kafin ka zo ka fara sai an ga ya ma kake tukunna, ya structure ka take. Ka san ana duba structure ta mutum, ka san abu ne ake so da kuzari. Idan har baka da kuzari to gaskiyar magana ba ma lallai ba ne wannan ƙungiyar ko kamfanin ya ɗauke ka, domin wannan shine matakin farko da za a bi na kare irin wannan matsalolin.
To tsautsayin haɗarin targaɗe ko karaya da goce kafaɗa da ma sauransu a gun ‘yan solo ɗin sai mu ce Allah ya kiyaye amin. Tunda dai aiko ba komai musulmi yakan yi addu'ar fatan alheri a kowane hali. Idan ma kuma ‘yan solo ɗin sun yi wa kansu ƙiyamar laili sun ɗauki matakin maganin kar a yi kar a fara ba ma su rawar solan ba kaga shi kenan sun raba hanya sun huta. Mu dai mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin hotuna da bidiyo ɗin baddin Samha M Inuwa da yake ta yawo a shafukan sada zumunta na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. An hango hotuna da bidiyon Samha M Inuwa, fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan, wanda yake nuna yadda ta gudanar da taron bikin baddanta, inda har aka ganta ta fito tana godiyan waɗanda suka halarci taron bikin nata da kuma irin kyaututtukan da ta samu, wanda a wurin bikin ne ma wani ya siya kek ɗinta, wani ya bata mukullin mota kirar Marsandi, haɗi da kuma waya kirar iPhone 14 Pro Max. Wannan abubuwa da ta samu ya jawo cece kuce da dama a shafukan sada zumunta, inda mutane suke cewa dama ai sai irin ku za su sami irin waɗannan kyaututtuka, amma kana daga zaune nawa motar nan take a wannan hali, wa zai ɗauka haka nan ya baka, ga haɗi da waya 14 Pro Max, Allah ya sa mu a danshin ku. Wasu kuma suna cewa a dai bibiya, amma anya na gaske ne ko kawai an nuna mana ne daga baya kuma za a maida wa shi, tunda dai kun saba hakan. Labarinmu na gaba kuma shine yadda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ministocinsa a yau, inda aka hango Malam Nasir El Rufa'i ya yi shagube a shafinsa na Twitter, yanda ya ce yau za a naɗa sababbin ministoci a ƙasar nan. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya dawo shafin da ƙarfinsa, inda ya tsakuro wata waƙa daga cikin wakan Bob Marley.
Ya rubuta a shafin nasa. Kuma za a iya cewa Malam Nasir El Rufa'i yana shagube ne ga duk wanda ya tsargu bayan abin da ya faru. Wannan shagube da ya yi, ko kuma a ce waƙa da ya ɗauko na Bob Marley ya saka, ya jawo shi ma cece kushe a shafuka daban-daban, inda aka hango Shehu Sani shi ma ya zo ya yi martani. Wato dai ya tofa albarkacin bakinsa akan maganan da Malam Nasir El Rufa'i ya yi. Wasu kuma suna cewa ai gwara ka ƙyale su, idan sun yi daidai sun sani, in sun yi ba daidai ba su ma sun sani. Muna nan muna jira mu ga irin aikin da za su gudanar. Labarinmu na ƙarshe kuma shine zanga-zangar da aka gudanar a nan jihar Kano, wanda wasu ƙungiyoyin fararen hula suka fito suka nuna zanga-zangar nuna kyamar zargin cin hanci da rashawa da ya dabaibaye kotunan sauraron kararrakin zaɓe. A makon da ya gabata ne takaddama ta ɓarke bayan mai shari'a Flora Ngozi Azinge, shugabar kotun sauraron korafe-korafen zaɓe zaɓen 'yan majalisun tarayya da na jihar Kano, ta sake fitowa ta koka game da yunkurin baiwa alƙalan kotuna cin hanci da nufin a tauye adalci. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai daman ba yanzu aka fara irin haka ba, sai dai kawai ku ce yanzu kuke tona wa junanku asiri, amma an daɗe ana ba wa alƙalai cin hanci su canja shari'a. Wasu kuma suna cewa wanda ya daidai ya sani, wanda ya ba daidai ba ma ya sani. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.